Jin rahoton da muke tafa da shi, kada ka manta ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Sojojin ƙasashen Nijar da Mali na ci gaba da gudanar da ayyukan tsaro a yankunan da ke fama da hare-haren ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A cikin watannin baya-bayan nan a hukumomin ƙasashen biyu sun sanar da gudanar da jerin farmakai a yankunan da ke kan iyakokin domin rage ƙarfin waɗannan ƙungiyoyi. A jamhuriyar Nijar kuma, jami'an tsaro sun ci gaba da gudanar da sintiri ta ƙasa da kuma ta sama a yankunan Tillaberi da Tahoua da sauran wuraren da ke fuskantar barazanar hare-hare na 'yan ta'adda. Hukumomi sun ce an kama wasu da ake zargi da hannu a ayyukan ta'addanci, an ƙwato makamai da babura da ake zargin ana amfani da su wajen kai hare-hare, tare da lalata wasu sansanoninsu da ake zargi mayaƙan suna amfani da su. A Mali kuwa, rundunar sojin ƙasar ta sanar da kai hare-hare kan wasu wuraren da ta ce mayaƙa sun kafa sansanoninsu. A cewar hukumomin Mali, waɗannan farmakai sun haifar da lalata kayan yaƙi, motocin ɗaukar kaya da wuraren ajiye kayan aiki. Sun kuma bayyana cewa an ci gaba da gudanar da bincike domin gano sauran waɗanda suka tsere daga wuraren artabun. Hukumomin ƙasashen biyu sun jaddada cewa haɗin gwiwar tsaro tsakanin ƙasashen yankin Sahel na da muhimmanci wajen daƙile zirga-zirgar makamai da kuma hana ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai amfani da yankunan iyaka a matsayin mafaka. Sai dai saboda yanayin rikicin, bayanan da ke fitowa daga gwamnati da na masu sa ido kan rikice-rikice ba koyaushe suke yin daidai ba, saboda haka ba za a iya tabbatar da adadin waɗanda aka kashe, aka kama ko a kayan aikin da aka ƙwato ba sai idan hukumomi wasu masu zaman kansu sun tabbatar da su. A halin yanzu jami'an tsaro na ci gaba da gudanar da ayyukansu a yankunan da abin ya shafa, yayin da gwamnati ke kira ga al'umma su ba da haɗin kai ta hanyar kai rahoton duk wani abu da ake zargi domin ƙarfafa tsaro. Kada ka manta ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama za ka iya mana share ɗinsa zuwa group group na WhatsApp. Mun gode, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da kuma nishaɗantarwa. A ƙasashen biyu domin hana ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai samun abin da suke so. Ƙasashen biyu domin masu hare-hare ko tsallakawa tsakanin ƙasashe, a cewarsu ana gudanar da sintiri akai-akai tare da amfani da motocin yaƙi domin kuma wasu hanyoyin sa ido a wuraren da ake gani suna da haɗari. Rahotanni daga hukumomin ƙasashen sun nuna cewa gudanar da wasu farmakai a yankunan da ke zargin mayaƙa suna amfani da su a matsayin mafaka cewarsu. Masana harkokin tsaro sun bayyana cewa babban ƙalubalen da ƙasashen yankin Sahel ke fuskanta shine faɗin yankunan hamada da kuma sauƙin zirga-zirga ta kan yankin ke ci gaba da ƙarfafa haɗin gwiwa wajen musayar bayanan sirri da gudanar da ayyukan tsaro tare da su. A lokaci guda, hukumomin ƙasashen sun yi kira ga al'ummomin da ke zaune a yankunan da abin ya shafa su ci gaba da baiwa jami'an tsaro haɗin kai su kuma kai rahoton duk wani motsi da ko abu da suke zargi. Sun ce irin wannan haɗin kai na taimakawa wajen hana kai hare-hare da kuma kare rayuka da dukiyoyin fararen hula. Duk da waɗannan matakai, masana ƙungiyoyin jin ƙai suna nuna cewa buƙatar ci gaba da haɗa matakan tsaro da tallafin jin ƙai da bunƙasa tattalin arziki domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Suna ganin cewa inganta ilimi, samar da ayyukan yi da tallafawa al'ummomin da rikicin ya shafa zai iya taimakawa wajen rage tasirin abubuwan a nan gaba. Kada ka manta ka danna subscribe domin kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da ma nishaɗantarwa. Kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna like a wannan bidiyo. Barkanmu da warhaka masu sauraro, a yau za mu kawo muku cikakken rahoto kuma kan halin tsaron ayyukan da sojojin ƙasashen Nijar da Mali ke cewa suna gudanarwa domin yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin 'yan shekarun nan. A wannan rahoto takaitacce, bayan da hukumomin ƙasashen suka bayyana Kuma abin da wasu masu sa ido kan rikice-rikice suka lura da shi, saboda yanayin rikici, wasu bayanai na iya sauyawa yayin da ake ci gaba da samun ƙarin tabbaci daga hukumomi. Kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama ka danna mana subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama kai mana share ɗinsa zuwa group group na WhatsApp, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku shirye-shirye a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Time. Kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama kai mana share ɗinsa. Mun gode. Ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa har ma da nishaɗantarwa.
Kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama za ka iya mana share ɗinsa zuwa group group na WhatsApp. Mun gode, sai kun ji mu a shiri na gaba na wannan tasha ta mai albarka. Kun gode.